Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa masu kallon mu, sunana Muhammad Nuru Khalid. Ina muku barka da ƙarƙare Ramadana lami lafiya. Saura me? Mun gama Ramadana, saura bikin sallah. Yaya ake bikin sallah? Yaya za a yi bikin sallanmu ya zama mai amfani gare mu? Da farko ya kamata mu kiyaye wajen tabbatar da cewa mun ba da zakatul fitri. Zakatul fitri sadaka ce wacce aka wajabta wa kowane mai rai musulmi ya bayar, kuma ana so a bayar kafin a je idi. In ya zo bayan idi ya zama kaman sauran sadakoki, ba kuma zakatul fitri ba.
To alhamdulillahi, kuma ita zakatul fitri kamar yadda aka sani ana fitar da mudunnabi 4, sa'i ɗaya. Kamar yadda kuke ganin wannan shine sa'i guda wanda yake daidai da mudunnabi 4. Amma kuma me ake bayarwa? Ana ba wa mutane abinci ne wanda yake mafi rinjayen abincin da suke ci. Kuma an fi son abin da zai zama na kusa da baka wanda za a sarrafa shi da wuri. Da haka ne ma muke ganin cewa a wannan zamani waɗanda suke kusa da zaɓin abinci shinkafa da taliya, to ina ganin cewa su ba da taliya ya fi saboda sauƙin sarrafawa. Ita kuma taliya kamar yadda kuke gani, wato tunda kowace ɗaya ta kai gram 500, to kenan guda huɗu shine abin nan sa'i guda. Kowace taliya ɗaya tana daidai da mudunnabi ɗaya. Kamar yadda gashi nan kuna gani mun sanya ya ba mu daidai awon shinkafa. Shinkafa mudunnabi 4 wato sa'i ɗaya yana daidai da kilo 1 da igiya kamar 3. Kenan yanzu yana daidai da taliya guda 4. Waɗanda ba su da daman ba da shinkafa sai masara, to inda zai yiwu ya fi kyau a ba da garin masara. Hakanan waɗanda ba su da masara sai gero, inda zai yiwu ya fi kyau a ba da garin gero. Amma inda za a samu taliya ko shinkafa to su suka fi.
A daure a bayar, kuma in an tashi bayarwa a ba wa mabukata. Mabukatan nan ko da ba su da addini ko ba musulmai ba, kana iya ba su saboda su ji daɗin ganin an yi bikin idi lami lafiya. Musamman musulmai mabukata ba a so su je idi cikin yunwa da buƙata. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira zakatul fitiri da cewa tu'matun limasakinikum wa tuhratun siyamikum. Tsarki ne, ciyarwa ne ga talakawanku, kuma tsarki ne ga azuminku. Kurakuran da muka yi a ciki za mu wanke shi ta hanyar ba da zakatul fitiri. Sannan kuma in an tashi tafiya idi a tafi cikin nutsuwa ba tare da hargowa ba. Maimakon ma a dinga hargowa ko ana ihu ko ana tada hankalin mutane, a'a, a tafi ana zikiri, ana cewa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd, Allahu akbaru kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukuratan wa asila. Har aje cikin nutsuwa a saurari huɗuba, a yi sallar idi, a dawo. Amma fa wannan idin ana so ka ci abinci kafin ka tafi idi. Sannan kada a manta da cewa biki ne na nutsuwa ba na tashin hankali ba. Biki ne na ka nuna wa kowa kana farin ciki kuma kana so ya taya ka farin ciki. Kada ka ce wannan ba yare na ba ne, a'a. Kada ka ce wannan ba ɗan ɓangare na ba ne ko ba ɗan jam'iyyata ba ce.
Ko kuma ba addininmu ɗaya ba, kowa ka gani ka masa kyauta, ka masa fara'a, ka ce barka da sallah, shi ma ya ce maka barka da sallah, don so ake bikin ya zama na farin ciki. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya sa ku yi bikin sallah lami lafiya. A kula da yara, kar a bar su su je wurin da yake na hatsari. A kula da yara, kada a ba su abin hawa wanda za su je su yi ta tuƙin banza, a je a kawo hatsari a ƙasa. Muna so a yi biki lami lafiya. Samari, ku tsare dokokin tuƙi a lokacin da kuke bikin sallah. Kada a sha kayan maye, kada a yi fyaɗe ma 'yan mata, kada a yi tashin hankali. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu ga na baɗin baɗaɗa lami lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan saƙo ne daga Sheikh Muhammad Nuru Khalid, the Digital Imam.